Wato akwai wani misalin da duka Ibn Qayyim ya bayar a wannan littafi na Jawabul Kafi, ya ce hadisin Abu Rafi wanda al-Imam Ahmad ya kawo shi. Kana Rasulullahi idza salla al-asr rubbama zahaba ila bani Abd al-Ashhali. Shi annabi a garin Madina bayan an yi sallar la'asar yakan tafi wata kabila ana kiranta Banu Abd al-Ashhal, yakan je gurin su fa yatahaddasu, wato ya karantar da su hatta yanhadira lil maghrib, sai lokacin magariba ya kusa sai manzo Allah ya dawo cikin garin Madina. Fa baina Rasulullahi musri'an ila al-maghrib. Wata rana annabi ya fito daga wannan unguwa ta Banu Abdul Ashhal, magariba ta kusa, annabi yana gangarowa zai dawo cikin gari kenan. Izmarra bil Baqi, sai manzo Allah ya biyo ta makabartan al-Baqi da ke garin Madina. To ana tafiya kuma akwai Abu Rafi suna tare, sai manzo Allah ya ce uffil laka, uffil laka, tir da kai, tir da kai, marratai. Abu Rafi ya ce sau biyu annabi ya faɗi wannan. Fa kabura fi zar'i wa ta'akhartu. Abu Rafi dama maula Rasulullah mai hidima ne ga manzon Allah, asali da bawa ne annabi ya yanta shi, sai ya ci gaba da hidima ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To da annabi ya faɗi haka sai Abu Rafi ya tsaya, sai ya tsaya cik, sai ya ja baya, wato da yana kusa da annabi, amma da manzon Allah ya ce tir da kai, tir da kai, ce sai hankali na ya tashi na razana, sai na ja baya. Wa zanantu annahu yuriduni. Abu Rafi ya ce na yi tsammanin annabi da ni yake yin tir da kai. Idan manzon Allah ya ce tir da kai mutum ya tabe. To sai manzon Allah yana tafiya sai ga Abu Rafi ya tsaya can baya, sai ya ce ah malaka me yasa me ka imshi, zo mu tafi mana. To sai Abu Rafi ya gane a'a, to ashe fa tir ɗin nan ba da shi ake ba, inda da shi ake ai kaga ba za a waiga ma a kira shi ba. Kuntu sai da na zo kusa da annabi sai na ce ahdastu hadisan ya rasul, hadasan ya rasulullah, ya rasulullah, ko dai na tafka wani danyen aiki ne. To idan annabi ya ce tir da kai, ai akwai aikin da mutum ya yi mara kyau. Ce ko dai na aikata wani danyen aiki, sai ce ba za ka me ya faru kake ma wannan tambaya? Kuntu sai na ce affafta bi, da su kai min tir ya rasulullah. Fa kana sai ce la, a ba kai ba ne, ai ba da kai nake nufi ba. Manzon Allah ya ce walakin hadha qabru fulan, kaga kabarin da muka wuce ɗin nan ta baƙi kabarin wane ne. Ba astuhu, ni na aike shi sa'iyan ala bani fulan, ya je ya karbo min zakkar gidan wane. Da ya tafi ya karbo wannan zakka, fa galla namira, sai ya cire akwai wata falmaran a cikin kayan sai ya ɗauke. Da ya ɗauke sai ya ɓoye, bai nuna min ba. To gashi har an ajalinsa ya zo. Fadurri al'ana mislaha min nari, mun zo wucewa ta kabarinsa shine sai na gani Allah ya nuna min gashi an sa masa wata falmara ta wuta, gashi nan yana kwance. Shi yasa raina hankali na ya tashi nake cewa tir da kai, tir da kai. Wato me yake karanta maka? Kuma hadisin yana sahihu sunan Tirmidhi, hadisin 861. Mutum ne fa yayi rayuwa da manzon Allah, yayi hidima ga manzon Allah. Don idan aka ce annabi ya sa shi aiki, kaga ba ma kowa manzon Allah ke sawa aiki ba, sai na kusa da shi. Annabi ya sa shi aiki. Idan ana maganar imani ne, imanin ka baka hadawa da nasu. Idan ana maganar aiki ne, baka hadawa da nasu. Amma saboda laifi ɗaya, ku duba makomarsa a cikin makwanci. Saboda haka yasa shi mutumin ƙwarai bai duba yawan aikinsa, wannan bai hana Allah ya ɓata aikin bawa matuƙar zuciyarsa ba ta da kyau. Allah shi kare mu. Sai mai tambaya ta gaba ce mutum ne ma'aikacin gwamnati, ya saci dukiyar gwamnati ya tara, kuma daga baya yana dama, to yanzu ya za a yi mai da shi? To dama hanyar rabuwa da dukiyar haram sadaka ce, domin idan ka ɗauka ka kai ma wani ka ce ofisa lokacin ina nan na ɗauka, to zai ce a kawo za a ba su ai. Kaga shi zai zo soke, ka ƙara taimakawa barna har yanzu. Amma sadaka za ka yi, sai ka yi ta gina masallatai, a yi ta ayyuka na addini. Wannan shine bayanin da ya zo cikin al-majmu na al-Imam an-Nawawi, mujallal na 9 shafin 429. Wato yana kama da ka cuci mutum ka rasa inda yake. Idan hakkin wani yana hannunka baka samu yanda zaka bashi ba, sai ka yi sadaka da ita.
Da wannan kuma ya ce ma'aikacin gwamnati ne ya saci kuɗin, amma daga baya sai ya talauce kuma nadama ta same shi, yanzu yaya zai yi? To shi ma yana da mafita. Akwai abin da zai iya ai shine na filfilu da zikirin Allah. Allah ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'ati, ya tara lada mai yawa, idan an je lahira idan aka yi ta kamfata za a bar masa saurar da zai kai shi aljanna. Kuma yana iya barin wasiya. Wannan akwai hikimar wasiya. Ka bar wasiya bayan na mutu a yi min sadaka da miliyan 10. Kai ka san dama abin da kai na miliyan 10 din. Mai yawa ka sace ne wajen wani ko ka cuci wani baka gan shi ba. To idan aka sadaka da wannan wasiya, kaga an adana maka, idan an tashi a lahira sai a ɗauka a biya ka, a biya maka. Na uku ya ce shi kuma ƙarya yake, ma'aikata ne, sai ya yi ƙarya, sai ya ce zai tafi course, sai a bashi kuɗin wannan course, sai ya soke aljihunsa. Da haka yake ciyar da abinci. Babu shakka duk kuɗin da mutum ya samu ta ƙarya da yaudara haramun ne. Yana Majmu'u Fatawa mujallal na 28 shafin 568.